Muna ganewa?
Na'am.
To mu aje wannan dama, ba nan nake son in zo. Dalilai na tarihi wanda suke nuna Faransa muguwa ce, ba ƙasar gaskiya ba ce. Alaramma Isa, lokacin da aka zo aka kwashi 'yan Afirka aka tahi da su a matsayin bayu.
Na'am.
Muna ganewa? In ka tai ƙasar America yanzu, kashi fiye da 12 na baƙaƙen da ke rayuwa a America, me ya kai su can?
Bauta.
Bauta. Amma sai ku ce da zama a ina?
A can Faransa.
Har sun ka zama 'Yan ƙasa.
'Yan ƙasa.
To tambayi kanka, me yasa Faransa babu baƙaƙe a can a wancan lokaci? Ba a ɗauka ba ne? Ba a ɗauki baƙaƙe an kai su Faransa ba ne a tarihi? Ba a ɗauke su an kai su a Ingila ba?
An kai su.
To me yasa lokacin da suka ƙare musu gine-gine sai suka ɗauko su? Saboda sun ƙare amfani da su. Kasan shi mugu dama ba kai shi ka so babbai wakaci shi ka so, ko ta ilimi, ko ta dukiya, ko ta mulki, ko kuma ta jama'a wadda Allah baka, ya amfana da kai, in ya ƙare amfani da kai ya watsar da kai. To tun da sun ɗauko 'yan Afirka sun yi aiki da su, sun gina musu ƙasarsu, sai aka ce a maida su dan kasu zan 'yan ƙasa kuma kasu nemi wani haƙƙi.
A maido su Afirka.
Eh.
A maido su
A maido su Afirka mana. To da an ka maido su Afirka, ita Ingila a rubuce-rubucen da sun kai na tarihi su sun maido nasu. Amma Faransa ka san komai ta yi?
Na'am.
Da yawan su cikin ruwa ta zuba su.
La haula wala quwwata illa billah.
Sai an zo tsakiyar teku sai a zubo su a dawo, saboda wai tunanin kada su je su ba mutanen su labari ko a kai su, tunda sun san hanya, wata rana su ce za su koma su nemi haƙƙin su ko su yaki.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ɗai kenan. Ita kanta Amerika fa ta yi ta ƙoƙarin rabuwa fa da babbaƙuwa. Wai ka san wani abu?
Na'am.
Akwai wata ƙasa sunanta Liberia, wanda muka ce ma Liberia ko?
Liberia, na'am.
Wai ka san ko menene Liberia nan? Ita fa Liberia ba ƙasa bace fa. Asalinta tsibiri ne wanda an kai ɗauko 'yan Afirka waɗanda sun kai aiki Amerika da Turai, amma na Amerika sun yi yawa, an kai ta aje su wannan wuri, aka yi ta aje su. Shi yasa in ka tayi Liberia, kowane baki na kowace ƙasa ba abin mamaki ne ka same shi ba, tunda baƙaƙen saura ba su koma ba. Ma'ana da an ka dawo da su, wasu sun ka zama nan. Kaga sai ka iske baki wanda asalin shi wanda daga America, na Ghana, na ka iske na wace ƙasa, na wace ƙasa, da an ka tattara su sai an ka zube su a nan har sun ka taru sun kai wannan ƙasa. Shi yasa ake kiranta Liberia. Menene take nuhi Liberia? Daga liberté ne. Menene liberté? Ma'ana an ba su yancin su, sun je can sun yi aiki sun ƙare, an kwaso shara an zube, an ba ta yancin ta. Da yaka karanta tarihin ƙasar Liberia.
Shi yasa ba su da kwanciyar hankali, ba su da zaman lafiya.
Kuma su kaɗai na, tunda mahiyancin baƙaƙen na Amerika ne, ita ce ta yi ta zube su, sauran sun ka biyo sun ka aje su ma nasu. Ita Amerika kamar ana ganin ita ce ta yi ma Liberia mulkin mallaka. Ina fata ana fahimta. To kaji abin da yake faruwa yanzu. Waɗanda mutane da sun kai wannan aikin, ita Amerika ta ɗan zubo saura ta aje saura can. Ita Faransa galibi ta hallaka waɗanda ta zo da su, ta zubar da su cikin ruwa. Shi yanzu don Allah wanga shi na nuna ƙauna da soyayya da ci gaba ko kaka? Muna tambayar 'yan boko masu ɗarbe Faransa gindi ɗai kenan.